Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan sun bi sahun Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Yayin da kamar yadda muka gani, Bayern Munich dai ta gagara cimma burin da ta sanya na warware ƙwallayen da Manchester City ta zira mata, sakamakon rashin taka rawar gani da jerin 'yan wasan bayan ɗin suka yi a wannan karawa. Ko shakka babu, Manchester City ta samu damammaki, ko in ce ta samu dama guda ɗaya, wanda fitaccen ɗan wasan ta Erling Braut Haaland, wanda a wannan kakar a gaban raga baya shi, ya zira ƙwallonsa na 48 duk da barin bugun da kasi mai tsaron gida dai, yayin da ƙungiyar ta Bayern Munich ta gagar taɓuka abin kirki a wannan karawa. City ta cancanci samun wannan tikiti kuma ta dangana wasan kusa da na ƙarshe, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan kuwa 3-3 suka karkare a filin wasa na San Siro bayan nasarar da ta samu ci 2-0 a wasan farko, ya tabbata cewar za ta kara da AC Milan a wasan na kusa da na ƙarshe. Ita kwa Manchester City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga yadda.